Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sannan ina mai farin cikin a sanar da ku wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda muke mantawa, ko kuma nake so zan ɗan tuna mana, saboda Manzo Allah ya ce: "Fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin." Ku tunatar da ita tunatarwa tana amfanarwa iya mumuni kaɗai. To Allah sa mu kasance cikin mumunai. Abin da nake so dan faɗakar da mu shine ba komai ba ne, shine batu akan kishi na kawunan mu, da kishi na iyalan mu, da kishi na addinin mu, da kuma kishi na gidajen mu, da kuma kishi na al'adar mu. To abin da ya jawo hankalina ko ya sa zan yi wannan batu ba komai ba ne, shine saboda abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da kuma sauran ƙasashe na musulman duniya baki ɗaya. Sau tari za ka ga yawancinmu musulmai ba mu da kishi, kuma Allah da kansa, ko in ce manzo Allah ya ce: "Al-muslimu akul muslim", ma'ana musulmi dan uwan musulmi ne. To amma sai ka ga sau da dama wasu ba su da aiki sai wulaƙanta su kansu yan uwan nasu musulman, wanda kuma ga abin da manzo ya ce da Allah subhanahu wata'ala. To ina ke so dan uwa, yan uwa musulmai baki ɗaya, da mu daure, mu jajirce, mu tahi tsaye, mu so kanmu, mu so yan uwanmu, mu kasance masu kishi. Shi kishi wani abu ne wanda Allah ya halitta a cikin zukatanmu tsakanin mu mutane da kuma aljanu, saboda ya yi hakan ne don a gane cewa wa ke da kishi na kansa da kuma kishi na addininsa. To sau tari za ga wasu ba su da kishi na kawunan nasu, wani ma kishin ma baya da shi na iyalansa. Za ga a gabansa za a ci mutuncin iyalansa, a ci mutunci, bari ma uwa uba ma, bari ma a ce addinin musulunci. To kaga wannan abu ne mai matuƙar ɓacin rai. Kuma gashi abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musulmi ne ɗan uwan yake aiki, amma sai kasance baya kishin mu a gaskiya. Ba za mu faɗa yanzu press baya kishin mu gaskiya, za mu faɗa with the hands free, saboda mu musulmai ne. Ya kamata a ce duk abin da ya faru a yankin mu na musulmai ana jajanta mana, ana yin kuka, saboda me? Ai duk abu ne ya faru, dan juma ne da dan jummai ana tare. To ai shine dalili ku a nan shine mu daure mu taimaka dan Allah, mu yi wa shugabanni addu'a. Ba wai muna wannan abu ne dan disappointing ko disgrace, a'a, shawara ce ita. Shawara kuma ba ta kaɗan ba ta yawa. Kar ka kare na mutum kana ganin cewa bai kai matsayin ya baka shawara ba, a'a, ba haka. Sai gani inda da nake ba da shawara a yanzu, idan Allah ya sa inda abu ne da mu ɗora shi a duniya YouTube, sai ga mai girma shugaban ƙasa da kuma wasu ma da suke irin hali irin nasa sun gyara. To ita haka shawara take. Ita Allah yake aiko wanda zai baka shawara kuma ka ɗauka. Ba wai sai a baka shawara ta kai wajen miliyan 1, amma na miliyan 1.1 in ya zo iya baka shawara sai ka ɗauka. To a cikin haka nake mai mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu ta Galamawa lafiya. Allah ka tona asirin duk wani mai sa hannu wajen ganin an ɓata ƙasar mu, an zalunce mu, an karkashe mu. Idan masu shiryuwa ne, ya Allah ka shirye su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, to ya Allah ka tona musu asiri, mu gansu, mu san irin zaman da za mu ke yi da su, saboda ba su da amfani su zauna a cikin mu suna zaluntar mu. Saboda me? Ba su da komai za su amfana mana sai me? Sai zalunci. To ya Allah ka tona asirin su. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Daga ƙarshe ina mai farin ciki da Allah ya ban dama na wannan maganar, saboda ita ma dama ce, sai Allah ya so. Idan bai so ba, ina kwance ba zan iya motsa ko da ɗan yatsa na ba, amma ya ban dama nake wannan maganar. To hakan ma wata ni'ima ce ta Allah da ya bani. Kuma wanda za ku kalle ni, na san Allah ne zai ba ku ni'imar da kuma damar kallo na. To Ubangiji Allah ya sa idan an kalla a yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.